Jigon jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Buba Galadima, ya ce Kwankwaso ne wato gwarzon zaɓe da aka gudanar, sannan kuma INEC da gangan ta shirya kifar da NNPP a zaɓen da aka gudanar a ranar wato Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Wato Buba Galadima ya zayyano wasu dalilai ƙwarara da ya jawo ya sa wato Rabi'u Musa Kwankwaso bai samu ƙuri'a ba, sannan kuma ya ce wannan ƙuri'un da aka ce yana da shi iya na Kano ne kawai. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa jigon jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Buba Galadima, ya ce Kwankwaso ne gwarzon zaɓen shugaban ƙasa da aka kammala. Sannan kuma Galadima ya yi iƙirarin cewa taron dangi aka yi wa Kwankwaso ta kowane ɓangare, kama daga INEC da jam'iyyun siyasa. INEC ta ayyana cewa NNPP ta samu ƙuri'u miliyan 1.400 baki ɗaya, amma jigon ya ce a Kano kaɗai ya haura haka. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jigon jam'iyyar New Nigeria People's Party, wato NNPP, Buba Galadima, ya ce ɗan takararsu na shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso ne gwarzon zaɓen da aka gudanar ranar Asabar. Galadima ya caccaki hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, bisa rashin sanya suna da tambarin NNPP a jikin takardar ƙuri'a, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Jigon NNPP kuma tsohon abokin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wannan furucin ne yayin hira da Arise TV a ranar Laraba. A kalaman nasa, Buba Galadima ya ce Kwankwaso gwarzon jarumi ne, shi kaɗai ya tsaya, wato INEC ta yaƙe shi a rumfunan zaɓe, kusan kuwa babu NNPP a takardun ƙuri'a, kusan babu tambarin jam'iyya, wato kusan babu tambarin jam'iyya. Mutane ba su gane alamar kayan marmari a cikin kwando ba, kwandon da aka saka mai kama da jirgin ruwa ne. Galadima ya ƙara da cewa baki ɗaya manyan jam'iyyu uku sun sa NNPP a gaba, sun yi ƙoƙarin ganin bayanta. Bugu da ƙari, jigon siyasan ya yi iƙirarin cewa Kwankwaso ya samu ƙuri'u miliyan 1.5 a Kano kaɗai, amma INEC ta ayyana cewa jimillun ƙuri'un da ya samu miliyan 1.400. Kafin ranar zaɓe, manyan jam'iyyu uku sun yi duk yadda za su yi su ga bayan jam'iyyar NNPP. INEC ta ce ƙuri'u miliyan 1.400 Kwankwaso ya samu, amma zan iya bugun ƙirji na faɗa muku cewa ƙuri'a ɗaya, wato miliyan 1.500 wato ya samu a Kano kaɗai. A wani ɓangaren kuma, mun tattara muku muhimman abubuwan da suka ja Kwankwaso ya sha ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, ya samu ƙuri'u kusan miliyan 1.5 a zaɓen da ya gudana wato a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ɗan takarar na NNPP ya zo na huɗu a jerin masu yawan ƙuri'u. Mun tattara muku wasu batutuwa da ke ganin sun taimaka wajen kada shi wato a zaɓen da aka gudanar. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ba bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.